Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zara da kanun labarai.
Kafofin yada labarai a ƙasar Lebanon sun rawaito cewa adadin fararen hular da suka mutu sakamakon hare-hare biyu da Isra'ila ta kai a ƙasar ya ƙaru zuwa 10. Ukraine ta ce wasu jerin harin makami masu linzami da Rasha ta kai kan wasu yankuna a ƙasar sun jikkata mutane shida tare da lalata gine-gine da dama. Ƙasashen China da Rasha sun ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarsu a cikin 'yan makonnin nan bayan da aka bayyana shirin Putin na zuwa China a wannan shekara.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa hukumomi a Najeriya sun sa tukwicin zunzurutun kuɗi har naira miliyan 20 ga duk wanda ya taimaka wajen kamo wasu gaggan 'yan bindigar da suka addabi yankin babban birnin tarayya Abuja.
Mataki ne mai kyau, saboda shi rashin tsaro ba a cewa ga hanya ɗaya tilo wanda za a iya samu a daƙile shi.
A Ghana kuma, gwamnatin ƙasar ta sauya ministan kuɗi a wani sashe na sake fasalin gwamnati da shugaban ƙasar Akufo Addo yake yi.
Kasan international creditors da suke ba mu rance duka suna ganin kamar economy mu, tattalin arzikin mu bai daidai ba, domin shi mai duban tattalin arzikin da kanshi, financial minister, bai manage economy da kyau ba.
Haka kuma za mu kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, to amma sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kafofin yada labarai na ƙasar Lebanon sun rawaito cewa a yau Alhamis adadin fararen hular da suka mutu sakamakon hare-hare biyu da Isra'ila ta kai ƙasar Lebanon ya ƙaru zuwa 10, waɗanda suka zama mafi muni a cikin sama da watanni 4 da aka kwashe ana musayar wuta a kan iyakokin ƙasar. Ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta lashe takobin mayar da martani kan hare-haren da aka kai a birnin Nabatiya da wani ƙauye da ke kudancin ƙasar, sa'o'i kaɗan bayan harba wasu makamai daga Lebanon da suka hallaka sojan Isra'ila. Harin ya rusa wani ɓangare na wani gini a birnin Nabatiya, inda ya kashe mutane bakwai 'yan gida ɗaya, ciki har da wani yaro, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ya bayyana. Yawan adadin mutanen da suka mutu a harin na nuni da wani gagarumin sauyi a cikin sama da watanni 4 na musayar hare-hare na yau da kullum da ake yi a kan iyakokin ƙasashen tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba. Ukraine ta faɗa a yau Alhamis cewa wasu jerin harin makamai masu linzami da Rasha ta kai kan wasu yankuna na ƙasar Ukraine sun jikkata akalla mutane shida tare da lalata gine-gine da dama. Maxim Kozytskyi, gwamnan yankin Lviv da ke kudancin Ukraine, ya ce mutane uku sun jikkata a wurin yayin da makami mai linzami ya lalata wani ginin ababen more rayuwa da gidaje da dama. Jami'ai a birnin Zaporozhye sun sanar da cewa mutane huɗu sun jikkata tare da lalata wata makaranta da wani shago sanadiyar harin na Rasha. Har ila yau, makamai masu linzami na Rasha sun kaikaici ciki babban birnin Ukraine, inda jami'ai suka ce dakarun tsaron sama sun harbo dukkan makaman kuma ba a samu rahoton jikkata ba.
To an jima kaɗan Zara za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, a Najeriya ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi alkawarin ba da ladan kuɗi har naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da bayanan da suka kai ga kama wasu gaggan 'yan bindiga uku da suka addabi yankin. Wike na magana ne kan tsatsauran matakan da ake wato da aka fito da su domin daƙile hare-hare da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa da ya addabi yankin na Abuja a baya-bayan nan. Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoto.
Let me put money on their head. So wherever they are, send their men out there. I'll give them 20 million naira. Go and fish them out wherever they are. Use that money on their head.
Ministan Abuja kenan, Barista Nyesom Wike, ya sanya tukucin naira miliyan 20 ga duk wanda ya ba da labarin da zai kai ga kamo sauran 'yan bindiga guda uku da yanzu haka ake nema ruwa a jallo.
I want to see them live or dead. Let me commend the Commissioner of Police and his men for the wonderful job you are doing since you assumed office as the Commissioner of Police of the Federal Capital Territory.
Ke bayanin cewar ya sami cikakken goyon bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na yayi duk wani abu mai yiwuwa na samar da tsaro a yankin babban birnin tarayyar ƙasar.
The difference is clear.
Barista Wike, wanda ke bayyana hakan a hedikwatar 'yan sandan birnin Abuja yayin gabatarwa da 'yan jaridu gungun 'yan bindiga daɗi da suka kware wurin addabar Abuja da satar mutane don neman kuɗin fansa.
Let me assure you that your men will do everything humanly possible
Ministan na Abuja ya sake tabbatarwa mazauna birnin cewar daga yanzu za a ke bin duk dazukan da waɗannan 'yan bindiga ke ɓoye don a farauto su ba tare da an jira har sai sun kawo farmaki a mazauna birnin ba. Mai Wike, wanda ya alkawarin samar da kayan aiki na zamani ga 'yan sandan birnin, ya kuma nemi su ƙara zage dantse wurin tattara bayanan sirri, tantancewa da kuma aiki da su.
Criminality will be stamped out of us. We have determined, we have the capacity to withstand them, we have the capacity to equally deal with them.
Kwamishinan 'yan sandan birnin Abuja kenan, CP Ben Igwe, ke nanata cewar za su kawar da dukkanin matsalar tsaro a birnin domin za su iya, don suna da kwanjin yin hakan. Amma wani mataki na tabbatar da hakan, ya ce sun cafke wasu rikakkun 'yan bindiga daɗi su 23 da suka daɗe suna addabar mazauna Abuja da satar mutane, kuma an sami zunzurutun kuɗi har naira miliyan 9 da bindigogi AK-47 guda shida. Yana mai cewar wannan somin taɓi ne na irin hoɓɓasan da suke yi a halin yanzu domin tabbatar da tsaro a Abuja. Masanin tsaro Wing Commander Musa Isa Salmanu na ganin irin wannan matakai da ministan Abuja ke ɗauka ba ko shakka zai haifar da ɗa mai ido.
Mataki ne mai kyau, saboda shi rashin tsaro ba a cewa ga hanya ɗaya tilo wanda za a iya samu a daƙile shi. Wasu su akwai na amfani da ƙarfin tuwo, akwai na amfani da intelligence, akwai na har duba menene ke kawo ina a adiresin na abubuwan da ake ce ma root causes. Wannan miliyan 20 ɗin da minista ya sa akan wa'annan mutane, ni ina gani mataki ne mai kyau, mataki ne wanda aka yi wa ƙasashe da dama suka ɗauka. Akan yi shi akan ta'adda, akan yi shi akan mutane da yawa, kuma akan samu mutane su kawo wa'annan labaran da zaran suka tabbatar da cewa za a ba su kuɗin nan, saboda su fa wa'annan mutanen kanin jama'a suna aiki da jama'a. A wani idan ya tabbata cewa zai samu wannan miliyan 20 ɗin ko kuma fiye da haka, gara ya ba da wannan labarin, ya zai zama motivation a wurin shi har ya ba da wannan inda za a iya kama su.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina, yanzu kuma ga Zara da ci gaban labaran duniya.
A yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tsananin rayuwa sakamakon tsadar abinci, magunguna da wasu ababen buƙatar rayuwar yau da kullum, gwamnatin Najeriya ta bakin ministan noma ta ce nan da mako mai zuwa za ta fara raba hatsi kyauta ga manoma, musamman mabukata, don rage matsalar yunwa a ƙasar. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Halima Abdulra'uf ta aiko mana daga Abuja.
Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan noma da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, ce ta bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana a birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda ta fayyace cewa za ta fara raba wa 'yan ƙasar hatsi tan 42,000 kyauta, kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yarda da shirin.
Akwai kuɗaɗen da shi shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ya ba mu, ya ce ko me za ku yi ku tabbatar cewa an yi wannan noman kuma an ƙara ma manomi ƙarfi. Yanzu cikin nan da sati mai zuwa daga Litinin za mu fara wasu jihohi saboda a fara samun kayayyakin su din.
Ko yaya gwamnatin ƙasar za ta tantance mabukata da ya kamata su ci gajiyar wannan tallafi, ganin yadda a baya an sha ganin yadda wasu marasa kishin al'umma ke karkatar da ababen da ya kamata talakawa su ci moriya? Sanata Abubakar Kyari ya ce.
Abin da muka faɗa, a kowane local government din in aka je a samu association din manoma din, kuma muna da dai list ɗin da muka sassaka har da 'yan tsaro da su ƙungiyoyin da kuma traditional rulers, muka sa su ma su shiga a cikin a wannan kwamiti din. Su ne za su ba da sunaye kuma su za a ba kaya su raba a wajen.
Sai dai duk da wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Adamawa, Malam Ahmad Sajo, ya ce matsalar ta wuce tunanin gwamnati.
To wallahi alal hakika ana cikin halin haulayi, ba ma kawai talaka ba. Yanzu haka inda nake aiki akwai manyan ma'aikata da muke tare da su wadda sun kasa zuwa. Na kira su, mai hana su zuwa, suka ce ba su da ma kuɗin sa mai a mota. To idan wanda yake ma karɓan albashi mai ɗan dama ya ce maka ya kasa, to kai tunanin wanda yake karɓan ƙaramin albashi ko kuma wanda ma bai da ma wata hanya banda neman yau da kuskuren shine idan muka tashi yin tsari na tattalin arziki, muna tsammanin babu waɗanda za su fito su yi wa al'amarin zagon ƙasa. To ƙasar ta zama na yanzu ba za ka ma san wake kishinta ba, waye kuma baya kishinta ba. Akwai masu zagon ƙasa ga duk Dukkan wani manufa na hukuma wadda su duk wani wahala da ake ciki su riba suke nema kuma riba suke samu. Dole ne a riƙa yin la'akari da irin wannan.
Rahotanni sun yi nuni da cewa 'yan Najeriya miliyan 26,500 na fama da rashin wadataccen abinci, inda 'yan ƙasar ke kashe kaso 59 cikin 100 na abin da suke samu wajen abinci. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A ƙasar Ghana kuma, shugaba Nana Akufo Addo ya sauya ministan kuɗin ƙasar a wani sashe na sake fasalin gwamnati da kuma tunkarar koma bayan tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Daga Kumasi ga rahoton Hamza Adams.
Ma'aikatar sadarwa a fadar shugaban kasa ita ce ta fitar da sanarwar sauya ministan tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda Honorable Ali Suraj, jami'i ne a fadar shugaban kasa, ya mini ƙarin bayani.
A wayansu cikin MPs mu sun kawo korafin cewa da su ne a samu dama a sauke minista na finance. Shugaban kasa ya nuna cewa kowa ya samu haƙuri, akwai ababa da yawan da ake gudanarwa an yi shine shugaban kasa shi ke da iko, kuma dole jama'a suka yi magana dole ya ji, kuma jin inda jama'a suka faɗi ya sa ya duba. Sai sa shugaban kasa lokaci ya kai ne yana gani ya kamata ya sake ma'aikatan saboda ya sake energize kasanmu na Ghana.
Ghana na ci gaba da fama da matsalar tabarbarewar tattalin arzikinta, abin da ya sanadin tunkarar asusun ba da lamunin ƙasa da ƙasa ta IMF domin neman ceto. Ko shin wannan sauye-sauye, musamman na ministan kuɗin ƙasar, zai iya shawo kan wannan matsala da ƙasar ke fama da shi yayin da ya rage ƙasa da watanni 10 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa? Wannan ne tambaya da na yi ma Shu'aib Abubakar, mai sharhi ne akan tattalin arzikin ƙasar, inda yake cewa.
In ka duba kuma kasafin kuɗi na wannan shekara, finance minister guda gudan gano Ken Ofori-Atta, planning shi ne ko kuwa abin da shi ya gaya ma shugabar kasa shi aka zo aka ajiye muna in terms of hanyoyin da da biya samu kuɗi da inda da shigar da kuɗaɗen. Wannan an yi an gama kuma an ji da shi gidan majalisa, gidan majalisa an amince, wannan abin ke aiki. Don shi in terms of major change da ni na ganin kamar bai kawo wani babban sakiya.
Shi kuwa Sharif Abdulsalam, mai sharhi kan harkar siyasa ne a ƙasar Ghana, na ganin duk da cewa tsohon ministan ya gabatar da kasafin kuɗin ƙasar, akwai gudunmuwa da sabon ministan kuɗin ƙasar Dr. Amin Adam zai bayar, musamman ta fannin samun yardan masu zuba jari a ƙasar.
Kasan international creditors da suke ba mu rance duka suna ganin kamar economy mu, tattalin arzikin mu bai daidai ba, domin shi mai duban tattalin arzikin da kanshi, financial minister, bai manage economy da kyau ba. Kawo sabon mutum wani lokaci ya bar wani samu wani ƙarfin cewa kamar a'a, yanzu with new person maybe credentials da kyau, za a jarraba a gani ko shi ya kawo ma kasance gaba. Wannan ya kawo abin da wani goodwill karan, wani confidence in investment a kasan Ghana.
Koya al'umman ƙasar suka ji da wannan mataki?
Sunana Labaran Isa. Tuge sha kawo wani daban ma mai shi zo ya ci gaba da tafiya. Mu gani, maybe shine mafi alheri.
Sunana Muhammad Murtala. Gode ma Allah, Allah sa wani za a dibiya shin nan zama mafi alheri cikin wannan kwanaki da ya saura a yi zaɓe.
Dr. Muhammad Amin Adam, kafin a basa mukamin ministan kuɗin ƙasa, sai shine ƙaramin minista a ma'aikatar kuɗi, kana ɗan majalisar dokokin ƙasa ne mai wakiltar Karaga. Kafin hawansa mukaminsa na ƙaramin minista kuwa, Dr. Muhammad Amin Adam shine mataimakin ministan makamashi mai kula da ɓangaren man fetur. Ya kuma taɓa zamowa mataimakin ministan yankin Arewa a shekarar 2005. Kafin aikinsa na mataimakin ministan makamashi kuma, ya taɓa kasancewa wanda ya kafa kuma babban darakta na cibiyar harkokin makamashi ta Afirka, wato ACEP a taƙaice. To sai dai a sa ran za a tantance ministan a majalisar dokokin ƙasar nan zuwa ba da jimawa ba kafin ya kama aikinsa. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza Adams, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC, kuma a koda yaushe za a iya ziyartar shafukanmu na voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai ci gaba da yin bayani ne akan ciwon basir ko kuma pile a turanci.
Idan za a iya tunawa, a satin da ya gabata likita ya yi bayani akan ciwon basir da alamominsa har ma da abubuwan da ke kawo cutar, sai kuma lokacin da aka ɗibar wa shirin ya yi halinsa. To a wannan mako za mu ci gaba da tattaunawa ne da Dr. Muslim Bello Katagum kan alaƙar zaƙi da maiƙo da kuma cutar basir kamar yadda mutane ke alakanta.